Eh, a shafawi ba. Lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu, shi kuma idgamul mutamassilaini, minhum ma kanu yahdharun. Na'am. To insha Allah Allah da Allah ya dafa. Eh, na'am. To shikenan, bari mu dora inda muka yada zango abin da ya shafi satin da ya wuce. Mun tsaya a ayan da Allah ya ɗauki alƙawari da yake wancan sati mun yi batu akan Fir'auna na Musa da Haruna. To kuma aka sako ƙasa aka ƙare mana batu akan abin da ya shafi shi Fir'auna wanda yake kowane Fir'auna, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Jahl shine Fir'aunansa, Imamuna Ali alaihi salatu wassalamu masu mulkin mallaka na lokacinsa su ake kira da Fir'auna na ɗaya da na biyu da na uku. An nake cewa ya za a ce duk Fir'auna sunansa haka ne. Shi ma na Musa tarihi ya tabbatar cewa na ƙarshen da aka halakan ba da shi suka fara ba, da kakansa suka fara. A gani ubansa ya yi, ɗan ya zo ya yi karɓa ya ɗora a kai. Kamar yadda ga Imam Ali alaihi salatu wassalam ya yi fama da fir'aunoni kala huɗu ɗaya bayan ɗaya a jere, kuma an yi fafatawa kwatankwacin irin wannan. Sannan Imam Hassan ya zo ya haɗa, ya yi fama da fir'aunan da Imam Ali ya yi fama da shi a lokaci guda. Haka Imam Hussein alaihi salam shi ma ya yi fama da fir'aunan Imam Ali, ya yi fama da fir'aunan Hassan, sannan kuma nasa fasinal Yazidu la'anatullahi alaihi. Ka gani ko? To kamar irin wannan shi fir'auna shine duk wanda a lokacin masu mutanen Misra fir'auna sarki ne, kamar yadda ake cewa president haka ko shugaban ƙasa ko your excellency ɗin nan da ake cewa. To shine fir'auna, laƙabi ne na sarauta, ba wai sarki sarki kamar yanzu Kano ai ba akwai sarauta ba, za ka ji an ce wani na 15, wani na 12 ko to haka suke da shashashu da kuma sarakunan gaske duk haka haka aiki. Hakan wannan shi ma ya tabbata. To Allah ta'ala sai ya ce me yasa wannan yake faruwa? Ya ce nuridu an namunna abin nan alal ladina stud'ifu fil ardi, muna so za mu yi wata baiwa ne ga wa'anda aka kaskantar da su a doron ƙasa. Na farko su ne banu Isra'ila a wancan lokaci, su ne 'yan gwagwarmaya, kamar su ne mabiya mazhabin Ahlul na wannan lokaci, saboda su ne suka wanzu dangane da abin da ya shafi abin da Musa salamullahi alaihi ya zo musu da shi. To sai ya zama tana cewa Fir'auna suna azabtar da su. Me yasa Fir'auna ya zaɓi azabtar da banu Isra'ila? Dan suna banu Isra'ila ko a'a? Bokayensa sun ba shi labarin cewa a cikin wannan ƙabilar za a samu ɗan da zai magance ka. An lura kuma wannan ƙabilar tana riƙe da addinin ko ba ta riƙe da shi, su dai sun kasa sun tsare. Ka gani ko? To wannan dalili yasa Fir'auna ya dinga azabtar da bani Isra'ila, ya tsani ƙabilarsa saboda me? An ce ajalinsa na cikinsa. To shine Allah ta'ala ya kawo wannan batu na wancan Fir'auna. Kuma satin da ya wuce wannan aya aka ce mana nuridu an namunna ala alladhina amanu, ana nufin bayyana sahibul asar wa zamanin shi ma. Wannan abubuwan da yake faruwa allazina tuqifu fil ardi ɗin nan yana kan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Imamuna Ali alaihi salatu wassalam shine manzon Allah ya ce abi, amma bayan manzon Allah aka wulakantar da shi, aka kaskantar da shi. In kaga an yi magana da Ali to magana addini ce ta zo. A addinancen shine masaloli da sauran halul mashakil, amma wajen mulki da wucewa gaban jama'a ana fafato kuma ba shi aka ba wani ne yayi. An lura? To kamar wannan kenan. Sai ya zamo shi ma lokacin Musa haka aka yi. In bala'i ya auku, in za a yi addu'a ba za a ce Fir'auna ya roƙi Allah ba, za a rugo wajen Musa a ce in ka sa aka yaye wannan abu za mu bi Ubangijinka. Haka haka aka dinga ta yi wannan abubuwa da yake. Allah ta'ala ce za mu yi baiwa ga 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin nan a buɗe a dunkule, kuma ana nufin Fir'auna wancan na Musa. A gani ko? To sai ne sai yake ce mana wani makina lahum fil ardi, za mu tabbatar da su a doron ƙasa, ya an ya tamakkanu min at-tasarruf, samu dama ta iko da tafi kan wafiha a cikin ƙasa, all duk duniya ake nufi a ka gani ko? A kaifa ma sha'u, su yi abin da sai ga dama. Wa nuriya fir'auna, mu gwada wa fir'auna wa hamana da hamana abin nan, wazirin fir'auna aka ce ya hamana shine wazirin fir'auna, wa junudahuma da rundunoninsu, minhum Shine aka ce mana daga su Ali Muhammad ɗin kenan. Za su sha mamaki daga Ali Muhammad. Suwa fir'aunoni wancan na Musa da fir'aunonin wannan lokacin. Allah ya ce ya yi alƙawari zai tabbatar da ƙasa da zuhurin sahibul asar wa zamanin, komai na duniya za a mallaka masa. Ya zamanta da cewa shi ke da faɗa da ji. In ya ce a yi shi za a yi. Super power dai all cikakke mutlaqin super power, ba ma irin na wannan lokacin ba. Yanzu duk lokacin su ma in an samu super power ma sai an samu wanda lokacin da tarayyar Soviet da Rasha suke super power, kaga ai a lokacin Imam Khomeini ya miƙe. Sun zama super power mutlaqai? A'a. Haka nan kuma ba duk duniya ne ko ina suka iya mulka ba. Kamar yanzu Fir'aun a America da Isra'ila ko da suke area su ne super power. Tambaya, har yanzu ma? Yawwa. To mutlaqin super power zai super power na mutlaqi zai share super power wanda yake majazi na gasabu, shine Isra'ila da abin da ya shafi America. Kuma kaga an kamo hanya ai ko shi yasa su ma suke ta butsul-butsul da suke, kuma sun ɗauka da kisa ne. Yanzu ai taƙin ne Banu Umayya suka tsara, bari su kashe Imamu Husaini, su kashe dukkanin zuriyarsa, ma ga ina za a samu wannan sahibul asar wa zamanin. Sai kashe Imamu Husaini, suka yi ta bukukuwa suna murna. Da su da shi waye nasara? Nasrun min Allah. To ya aka yi kashe shi ba aka yi, amma duk duniya ta yarda jini shahidi ya yi nasara akan wanda ya shahadantar da shi. Ka san wani abin da ya faru na abin da ya shafi Lebanon ko? Shahadar sai Nasarallah da munafukai da kafirai sun fara murna, sun ɗauka in ba Nasarallah shi kenan. Shi kuma Allah aiki da shi a shahidin shi ya fi masa akan yin aiki da shi yana raye. Kamar yadda ya zaɓa wa ɗan Fatima da Zahra Imamu na Husaini a yi aiki da shi a matsayin shahidi, shi ya baya aiki da shi a wannan lokacin yana a raye, aka shahadantar da shi. Shahadantar da Imam Hussein ita ce ta tona asirin tun daga Yazidu da ubansa Muawiya da waɗanda Muawiya ya gada. Kashe Imam Hussein ita ta tona asirin cewa lalle mutanen nan a shoulder suke. Da ba dan haka ba an dinga tafiya da al'umma manzon Allah akan Islamul Umawi, ba Islamul asali, Islamul asil al-Muhammadi. Amma da shahada Imam Hussein sai aka gane. To haka nan ma shahadar sai Nasarallah ita ma yanzu an gane masu Islamul asili, Islamul Muhammadi, an gane masu musuluncin Umawiyawa, yaran Yahudawa. Ka gani ko? Akwai wani Bayahude da ya taɓa cewa da a ce a Yahudawa sun san amfanin da Muawiya ya musu da sun yi gunkinsa sun rinƙa bauta masa. Ka gani ko? Kamar haka. To za ka ga abubuwan da yake faruwa dangane da abin da ya shafi sai Nasarallah da yake ita kuma dama irin wannan lokaci dole sai an sami waɗanda suke su typical daman 'yan wuta ne. A gane, to sai su rungumi aikin wuta. Rannan mun karanta a nan cewa manzon Allah yana cewa Allah ya halitta, ya yi wuta ya halitta mata mutanenta, ya yi aljanna ya halitta mata mutanenta, kowa aikin inda ya cancanta da shi, shi ya runguma yake yi iya iyawarsa. To kaga da shahada sai Nasarallah gashi nan an sami, ko da yake su wa'annan ba abin ma mamaki ba ne. In sun soki sai Nasarallah jika manzon Allah sun masa ƙazafi, kamar wancan wawan mahaukacin nan gaɓo Sani Rijiyar Lemo. Ka san shi ma ya kama suna ko? To bari mu faɗi sunansa. Wawa mahaukaci gaɓo darusa, mummuna mai mummunan magana mai mummunan aiki, siffarsa siffar maganarsa siffar aikinsa. Sani Rijiyar Lemo ba? Kai Allah ya iya mutum. Ya yi shi gashi nan gashi yanda yake da gwalo takwab. To ka ji irin abubuwan da ya dinga faɗa. Mahaukaci, jahili, murakkabi, wanda bai san me ya zo yi duniya ba, bai san ma me ake duniya ma, bai san halin da take a ciki ba. Yanzu a Labanan ɗin nan fa mutum uku ne kacal, da ahlus sunna ne da shi'a da kiristoci, kuma dukkanin sun miƙa wuya ga abin da ya shafi rundunar Hizbullahi. Ba akwai lokacin da ita Isra'ila ta taɓa matsawa ba, shugaban ƙasar Labanan sai ya abin da ya shafi wai shafe ya haramta al'amarin Hizbullahi, ya ce musu kowace ƙasa tana tinƙaho da gwarazanta. Ya ce to mu Hizbullahi su ne gwarazanmu a matsayinsu na me? Ƙasar sunna da shi'a da kiristoci, amma sun yadda Hizbullahi su ne kariyarsu. Kuma abin da shi Sani Rijiyar Lemo mahaukaci da bai sani ba, A cikin shahidan Hizbullah akwai ahli sunna rututu. A cikin shahidan Hizbullah akwai kiristoci rututu. Ila ya ce ha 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 ha, kajo shahidi kirista. Shahidi kirista ko da gaske. Shahidi kirista da gaske. Wani ma bai taɓa sallah ba. A musulunci eh an gama sallah ce. Ai sun kama mana a tarihi lokacin manzon Allah ko wani da aka zo an fita yaƙi ya zo ya musulunta. Yana musulunta ya shiga fagen daga. Yana shiga ya shahada. Bai taɓa sallah ba kuma shahidi ne shi. An lura taslimi. To amma kaga da yake shi Sanin Rijiyar ne wai dakta suke ce masa. Abin tausayi ko daftarun ne? Sai dai mu ce masa daftarun ko daftarun. Me ya daftarun a larabci? Exercise. Akwai komai a ciki? Sai ka sa masa ko? To shi yanzu empty ne Sani Rijiyar Lemo. Yana buƙatar a sa masa kuma bai san ba komai a cikinsa ba, ya ɗauka ciki yake da komai. Daftarun ne, amma wai yake kiran da doktor, ake kiransa da doktorun. Baki duk datti, yana magana ƙuda yana bi. Na kusa da shi sai ya daure ya rinƙa rufe baki. Tambayi masu zama kusa da shi. Warin baki yake. Amma sai kuma yake fito da wararen maganganu. Ka gani ko daga cikin bakinsa. To ka ji maganganun da ya rinƙa yi da ƙazafi. Da yawa Hizbullahi. Wai idan ma wasu ba su yi murna ba, to waɗanda suka san suka karɓi abin da zai karɓa daga abin da ya shafi Hizbullahi, to su ba za su yi baƙin ciki ba dan an kashe. Shi ne ya kawo mutanen Siriya da mutanen musamman da ita Siriya ɗin nan, nan yake batun cewa wai Hizbullah ta ɗanɗana wa ahlus sunna na Siriya a kuɗa, ta gama musu aya a hannu. Eh, okay, da na tuno ahlus sunna da yake faɗa ce okay. Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yayi gaskiya da ya ce in dai mutum ɗan ɗariƙa ya cika ya burin ƙasa, to zai yi ittisali, ya yi istibsari, ya zamo shi'a. In ji wa Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, ahlus sunna in ya burin ƙasa ya riƙa zai zama mai Boko Haram. Ko ba haka ya ce ba? To wa'annan ahlus sunnan da shi Sani Rijiyar Lemo ke cewa Hizbullah sun ɗanɗana musu kuɗa, 'yan ISIS ne fa da Da'ish. Wa'anda ba kamar Boko Haram ne na nan. Ka lura? To su ne ba, kuma in ba ku manta ba, ai lokacin da suke ɓannar da suke yi yasa aka diran musu ɗin. Ba sun fara tone kaburbura ba na manyan bayan Allah, har suka tono Hujr bin Adi wanda Muawiya ya kashe shi, sai gashi nan aka tono shi kamar yau aka binne. In an manta, Sani Rijiyar Lemo ya je ya bibi history ya gani su waye suka tono wannan Hujr bin Adi ɗin. To daga nan ne aka ce to wannan ta'addancin nasu ya zo ƙarshe, tunda sun fara taɓa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hujr bin Adi Muawiya ya sa aka kashe shi saboda ya ƙiye masa mubai'a, ya ce ba shi manzon Allah ya ce abu ba, Ali ya ce abi. Suka zo za su kashe shi, yana da ɗansa magajinsa da za a kashe shi, ce shi yana buƙata zai raka a biyu, a raka a ƙarshe sai su ya zama sun kashe shi, kuma ga ɗansa nan, kafin sa kashe shi su fara kashe ɗan. Har aka ce masa ya aka yi ka zaɓa a kashe ɗanka kafin kai? Ya ce eh, saboda ai kai da ya ga yadda aka kashe ni ya tsorata ya bi ku ya halaka. Sai ga Hujr bin Addi an tono shi shekaru sama da 1000 da inda Muawiyan ya sa aka sare shi, jinin bai daina fita ba. Lokacin da su yan ISIS din suka tono shi ma har a jikinsa. To dalilin da ya sa fa Hizbullah kenan suka ce to wannan mutanen ba a san ina za su ba. Sai ya zamo a lokacin ai sun sa ranar tono kabarin Sayyida Zainab ma salamullahi alaiha, yar Fatima ta Zahra, yar Muhammadu Rasulullah, yar da Fatima yar Annabi Muhammad ta haifa, wai za su je su tono kabarin ta ita ma. To kaji ahli sunnan fa da suke ISIS da Daesh. To kaga ashe wannan mai dabgajejen bakin dan ISIS ne, dan Daesh ne, dan Boko Haram ne. Kuma albishirinka, ko mun lalacewar musuluncin mutumin da yake kiran kansa musulmi, mu a tarbiyyar da aka bamu ba a ce mu yi murna da abin da ya same shi na rashin daɗi ba. Lokacin da aka dirwa Muhammad Yusuf ahli sunnati wal jama'a aka kashe shi, duk ƙasar nan kama da malamai da masu mulki ba wanda ya magana akai sai Zakzaki Hafizahullah ya ce wannan zalunci ne gwamnati ta yi. Kuma idan 'yan Boko Haram sharri ne su a wajen gwamnati, to ita gwamnatin ta fi su zama sharri, domin ko me suka yi gwamnatin ta jawo suka zama yanda suka zama. Adalci. Kuma ya ce da wannan tsarin naku na gwamnatin Najeriya da ke tafiya ƙarƙashin gudancin Ingila, wanda Ingila ta rusa daular Fodiyo ta zo ta kafa mana, to nakun Gara daular musulunci, musuluncin nan kuma ko na 'yan izala ne ya fiye gwamnatin Najeriya. A koma a ji mai sayar ya faɗa a kai. To kaga mun more uba mai hankali, mai iya koyarwa, mai ɗabbaka sunna, ahlus sunna wal jama'a na haƙiƙa. Udu ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Haka malam Zakzaki ya doro akai. Amma da yake su wa'annan wawaye ne, ba su mori iyayen gida ba da iyaye na haihuwa. Sani Rijiyar Lemo ba a bai more da mahaifa ba. Da shi wancan daman dan gidan ɓarawon rodi ne, su biyu ne na ga sun yi maganganu na izgili. Da shi da ɗan gidan ɓarawon rodi na Kaduna wanda suke kira wai Asadin Sunna, mu ko muke ce masa Hasadin Sunna, shi ma ya yi nasa tambotsan. To amma kuma alhamdulillahi da yake ya yi rantsuwa ya ce ba abin da Iran za ta iya yi, to sai mu bashi wannan amsa shi, sai mu ce Hausa mai gani me ya faru da Isra'ila. Sai ga Bayahude yana wayo, ashe suna Hausa, wayo wayo, yawwa, ashe suna jin Hausa, ko kuma ranar mota suka yi, ka gani ko? To kaga shi Sani Rijiyar Lemo kun ji maganganun da ya akai da yawa, ba sai na kawo ba. To amma menene kake tsammani daga mutumin da yana zaman majalisi na musamman akan tabbatar da cewa Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina yan wuta ne? Me kake tsammani da wannan ya kafirta ka? Wanda ya ce Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu, Sayyida Amina yan wuta ne, wai da ruwaya ingantacciya daga uban Sani Rijiyar Lemo. Waye ubansa? Tushen Banu Umayya. Iblis ya ce ya yarda da wannan ruwayar, kuma da yake mara kunya ne, ai ba an kai shi ƙara ba? Ya je kotu? Ya je kotu? Me ya hana shi zuwa kotu? Ya ji tsoro a bashi ruwan maɗaci. Amma da yake shi abin da ya shafa al'amarin a Hizbullahi kaji ya fito yake faɗa, a wai sharri ne kuma da Hizbullahi da Isra'ila, wai da turji da turji, kamar turji ne da wani turjin suke kwamawa. Sai na ce to anan bari mu zaɓa Sani Rijiyar Lemo la'anatullahi alaihi shi za mu gaskata, ko kuma Allah subhanahu wata'ala mahaliccin Hizbullahi da ya ce mana ɗin nan walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum wal inna hudallahi huwal huda. Ba Allah ne faɗi wannan magana ba? To in aka ce ga wani musulmi amma Yahuda suna faɗa da shi, me za mu ce? Yana addinin Yahuda? To kai Sani Rijiyar Lemo, da kai da Allah wa za mu gaskata? Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum wal inna hudallahi huwal huda, da zuwa ƙarshen aya. Ga kuma inda yake cewa la tajid qauman yu'minuna billahi ko wal yawmil akhir, ne ce wa duna man haddallaha. Me ya faɗa a gaba? Wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw dai ka abubuwa daban-daban da Allah ya gama, me yace? Ulaika hizbullah. Ko ba haka ya faɗa a ƙarshe ba? Amma shi da yake dabbasa ni Rijiyar Lemo sai ya fito da wasu maganganu na daban ya yi a kai. To shi ma za mu ƙyale shi da abin da ya shafi ita al'umma ya ta hukunci a kai. Amma mu maganar da ya akan mu na batun cewa da Hizbullah da Isra'ila kamar turji da turji ne, to yanzu nan sai ya je ya ware ya gani. Duk in dai musulmi ne aka ce Yahuda suna gaba da shi, to sai mai mu ɗauka shi za mu gaskata ko Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Sai mu duba kuma da Hizbullahi da Iran ko da suke asakala da abin da ya shafi Yahudawan duniya, su kaɗai ne ƙasashen musulmi? Akwai ƙasashen musulmi? Akwai wanda suke ɗasa da su? To da su da su waye? Mu mashayanmu suna kwama da Yahudawa ko? To shi Sani shashasha, shi mashayansa da wa suke ɗasawa? To addinin wa suke kenan? Ta bakin Allah fa, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a me milla addini ba kenan. Sai in kana bautar su ka yarda da abin da suke yi. To mashayan Sani Rijiyar Lemo suna ɗasawa da Isra'ila, mashayan Nasarullah, mashayan Malam Zakzaki, mashayanmu suna gwabzawa da Isra'ila. Sai mu ce mun gode ya Allah.
Mun Goje Allah wannan turjiya ɗin da aka ya ce da turji da turji ne ko? Su wancan sun wa Allah turjiya, mu kuma mun wa Iblis turjiya. Ko baka lura ba? Kuma shi Sani Rijiyar Lemo ya faɗa lalle masu turjiya ne guda biyu. Wa'ancan sun turje ga Allah, mu kuma mun turje ga shaiɗan. Ba za mu bi shaiɗan ba. Kuma dama haka Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara. Inda ya ga Yahuda sun turje da mutum sun ce a ba shi, to ba nasu ba ne ba. Amma in ji wa? To tunda shi an ce dai na ce masa daftaru, ma'ana exercise mara komai a ciki. To amma tunda doktoro ake cewa, to kun ji abin da yake turo muku. Ba mu san ta aka yi aka ba shi alamar doktoro ɗin ba, wai Dakta ya jagab da shi a zaune kamar ɗan kama, kamar zai shiga tashi, ya ta shigo da maganganu kala kala. To wa'annan abubuwan da yake yi biyansa za a yi in ma ba a biya shi ba. An lura? Kuma iyayen gidan nasu dai lokaci guda su ne za su sa su, saboda menene? Su ɗauki hankalin mutane, kar a ce Shi'a su ne musulmin gaske. To in ma mutanen duniya ba su faɗa ba, ai Allah ya faɗa. Duk musulmin da yake faɗa da Yahudawa shine na Allah, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To kaga alal aƙalla wannan ita kanta faɗuwa ce a wajen abin da ya shafi shi Sani. Akwai wani ma da na ga shi ma an kawo, amma na ga shi ma ko mai dala'ili suke ce masa, shi ma yana sukan abin da ya tafi tafiyar mazhaban Ahlul Bait ne da kuma wai dala'ilu kuma yake. Na ce a wannan ba dai mai dala'ilu, sai dai mai rala'ilu. Yawwa, mai rala'ilu, a ce ma mai rala'ilu kawai shine. Amma duk mutumin da yake mai dala'ilu ne, ai ina, ai ba zai haka ba. Mai dai rala'ilu, yawwa, to mai rala'ilu shi ma ya yi nasa. To alal aƙalla kaga wa'annan ai mu ba damun mu za su yi ba. Ko ana bayyana mana mutanen banza ne daga na kirki, ana bayyana mana muminai daga munafukai, sannan kuma ana bayyana mana da tsagwaron kafirai, tsagwaron su. Shi Sani Rijiyar Lemo ma ce masa kafiri, a mu ce masa munafiki, tunda ya ce shi musulmi ne, wai ya yi imani da Allah da manzon Allah, amma an kashe 'ya'yan Annabi Muhammad, wai kaji yana murna. Kuma haka nan iyayen gidansu ai suka yi a Karbala ko da aka kashe Imam Hussein salamullahi alai, me suka ce? Bai da bambanci da abin da Sani ya gaya wa Sayyid Hassan Nasrallah. Ta aka yi wai an Imam Hussein ya kashe kansa da takobin kakansa. Ga shugaba wa halifan Annabi Muhammadu, shi kuma Hussein ya masa tawaye, saboda haka aka kashe shi bisa ijtihadi. Wai ijtihadi ne Yazid yayi ya kashe Imam Hussein. Can kuma da sai ga kai, to ai wannan akwai wani ka ce kai ƙarya ne ma, ba ma Yazidi ba ne, ƴan Shi'a ne ma sai ya kashe shi da kansu. To misali in muka ce kuma Allah ya tsinewa makashin Imam Hussein, kuma lokaci guda ya ce muna zagin sahabbai, ai kuma mun zagi kanmu kenan ko? Sun ce ai Shi'a ne zai kashe Imam Hussein, su zai gayyace shi. Ko in mun ce Allah ya tsinewa makasan Imam Hussein, sai ce kuna zagin sahabbai. To ya kai ne? Wanne ne wanne ne gaskiya daga ciki? To Allah ta'ala kai mana maganin waɗannan mutane, ka ƙara kunyata su. Sai Nasarullah hafizahullah burinsa ne ya cika. Kuma kafin sa ai akwai wanda suke jagororin Hizbullah kafin Nasarullah ko? Tambayi Yahuda ku ji, ba wanda zai kashe face wanda ya gaje shi, sai sun ce kai gara da ma sun sani sun ƙyale wancan. Ragib da abin da ya shafi Abba al-Musawi, ka gani ko? Na manta ɗaya daga ciki wanda shi ya yi addu'a ya ce Allahumma inni as'aluka an tarzuqni bi shahada tutahhiru kulli zarrati min adh-dhanbi. Ka azurta da shahada ya ta tsarkake dukkanin me zarra a pieces ɗinka, ka dawo dukka zama kamar misalin ƙwayar zarra. In ana zai misalin ƙanƙantan abu, ai misalin ƙwayar zarra yake ko? To a raba shi, tutahhiru kullu zarrati min adh-dhanbi, kamar shahada ya ta tsarkake dukkanin zarrata. Ai ko bam yayi bombing ɗin sai yayi pieces, sai a buhu aka ɗebe shi. Allah ya karɓi addu'ar tasa. Dubi irin addu'o'i da sai Nasarullah suke akan shahada. Ba na manta zuwan da su sai suka ko da su Malam Turi, su sai sun kawo batun da aka je ana tattauna da su sai da sai Nasarullah. Malam Turi shi ya shiru, a sai Nasarullah ke cewa shi baya magana, ba za mu ji albarkacin bakinsa ba. An lura? Sai da ya ce masa to ai shi haka yake, ina nan baya magana, sai na ce masa eh. Ya ce to a ba shi dama mu samu albarkacin bakinsa. Da sai da ya bai Malam Turi dama ya magana, sai ya ce a gaya wa su sai ina roƙa su roƙa Allah ya bani shahada. Ko Hassani ya ce da muka dawo masauki sai na buga waya na kira sai Nasarullah, na ce ina fatan dai addu'ar nan ta Malam Turu baka yi ta ba.
Sai Nasrullah ya ce da sai to daman ina da ai ma ina da zaɓi ko in yi ko kan yi. An lura? Sai dai kuma ce to in ma dai za ka yi ka haɗa hadda ni. Dan ba zai tafi ya banni ba. Allah Allah ala Muhammad. A je a bibi tarihi a ji haka sai da ya ce. Da ya nemi izini mai sa ya magana da malam Turi magana sai ya ce a gaya wa sai su mini addu'a Allah ya bani shahada. Sai dai yau sai da ma sai ya ce magana ta ɓata mun rai. Ban ji daɗin wannan magana ba. Muna dawowa masauki na buga sai Nasarullah waya na ce ina fatan dai baka yi addu'an nan ba da malam Turi ya roƙe ka. Ya ce daman liyal ikhtiyar, daman ina da zaɓi in yi ko kan in yi. An lura? Sai ya ce a to in ma dai za ka yi to ka haɗa hannu tunda ba zai tafi ba. Aka akwai magana a nan ko? Shi wancan gaban na Kaduna da yake magana wai makirci ne aka shirya. Yaya aka yi in manna da makirci? Shahadantar da sai na sallah ta inda za ka gane yan shi'a maciya amana ne. Me yasa mataimakinsa bai je wajen ba? To nan sai na gano wani baƙin ciki suke ba a haɗa gaba ɗaya ba. Kuma san mataimakin ya fi sai ya fi gasa uwarsu ɗin aya a hannu. Shi kuma shi abin nan hasadin sunna ɗan ɓarawon rodi, ɗan shahidin rodi. To baƙin ciki yake yi ba a haɗa duka ba. To dan in gaya maka ma ka sani. Ɗaya bayan ɗaya zuwa mutum 1000. Wannan tsarin haka yake, step by step ne. Ɗaya bayan ɗaya kuma yanda ka san za ka hau bene. Mataki na ɗaya da na biyu wanne fi? Na uku fa da na huɗu fa. Yanzu ana na huɗu, na biyar zai hau. Wanne ya fi? Shi ma ya faɗa. Hashim Safiyuddini, ka ji ba? Safiyuddini, fiyo addini. Fiyo kamar na gajiya fiyo wata. Ba ta Safiyuddini, tsaftataccen addini. Nasarallah, shi ma Nasarallah duk 'yan gidan ne. An lura? Ya ce Yahudawa suna da shirme. Sun hutar da sai. Ba su san cewa sai mun haɗa target za mu baje su. Dariya ce a ɗan ƙyale su. To yanzu mai taka mana birki kun kau da shi. An lura? Ya je zai huta ya ce za ku ci ubanku. Mai taka mana birki kun kau da shi, shikenan kun wa kanku. Za ku ci ubanku Yahudawa. Sai kun ce da ma Hassan ya dawo. To kuma haka ne. Yanzu iya jiya kawai ya gani. Nake gaya ma ban san Yahudawa sun iya Hausa ba, ga Yahuda yana wayo wayo. Kowa ya koya masa oho. To mun gode wa Allah Maɗaukakin sarki da wannan ni'ima. Duk wani abu ko menene shi, in dai Sani Rijiyar Lemo da matafiyarsa sun gaskata da wannan abu, to ka ce ni na gaya maka wannan abun sharri ne kuma ba daga Annabi Muhammad yake ba. Ko me in dai Sani Rijiyar Lemo da Hasidu sun gaskata wannan abun, to ka tabbata wannan abun ba daga manzon Allah yake ba. Wata rana wani bawan Allah ya taɓa tambayar wani bawan Allah ya ce wai me yasa na ji kaman Ahlus sunnati ɗin nan na Najeriya suna sukan Sitti Shawwal. Sai wani ɗan uwa mai falsafa ya ce to in ka bibiya ƙila ta tabbata daga Annabi take. Yace kuma na ji suna ta kambama ayi Tasu'a da Ashura. Yace ita ma in ka bibiya kuma za ka tabbatar ba daga Annabi take ba. An lura? To haka suke su. Karnuka ne duk abin da suna sansanawa. An lura? To ɗauka za su nasu ne. To mun gode wa Allah, tabbas ba muna faɗin wannan ba ne dan wai a mun ce ‘yan izala ba ko ba musulmi ba ne ko ba a'a. Aikin su Sani Rijiyar Lemo shine izala? Idan shine izala to izala ba musulunci bace. Domin ko mutumin da zai majalisi ya kafirta iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da zumman cewa wai ya dogara da wani wanda ya yi ruwaya. To da tun da kan wanda ya yi ruwaya zuwa kansa ba musulmi ba ne, kowaye aka faɗa. Kowaye aka faɗa ya yi ruwaya. A gani ko? In dai har izala irin wannan abun da Sani Rijiyar Lemo yake faɗa da kuma wancan ɗan gidan shahidin Rodi ɗan ɓarawo na Kaduna Asadus Sunna, in dai ita ce izala to lallai izala ba shari'a ba ce ba. Domin ka tsaya ka kalle su da kyau, su a ƙashin kansu za ka ga abubuwan da yake faruwa tsakanin. In ban da jahili murakkabi ga abu yana faruwa a idon jama'a ƙarara kowa yana gani, kai ne za ka hau da wani bakin ka ƙuda yana bi.
Ka ce wai za ka ce wai Hizbullahi ba musulunci suke ba. To mu mun yarda da musuluncin da suke, kuma akai za mu mutu. Kai ma ka tabbata ga naka, ka je ka karɓi sakamako a wajen wanda ya koya ma naka da kake. Yanzu dai mun ji ka je Allah ya ce mana walan tarda ankal yahudu walan nasara. To sai ga da Hizbullahi da Iran su ne mashayan mu, ya suke da Yahudawa? Kai kuma kowa ya mashayarka, sai ka je ka auna ga ya yake da Yahudawa, sai ka yi kanka hukunci, ka yi Allah adalci, kar ka zalunci Allah ta'ala. Ka gani ko? To ana Allah, to Allah ta'ala ya ce wani makkina lakum fil ardi bi an yatamakkanu, ai ma'ana su samu tabbatuwa a doron ƙasa, ya zamo abin nan mina tasarrufi fiha, su yi tasarrufi a duniya kai fa sha'u, yanda zai ga dama. Wani riya fir'auna, mu gwadawa fir'auna wa hamana da hamana. Ka gani ko? Wajnu da huma, da rundunar su irin su Sani Rijiyar Lemu. Minhum ay min hizbillahi, min ansar sahib al-asr wa zaman arwahuna lahu fida. Ma kanu yahdharuna, abinda suke tsoro. Menene su Sani Rijiyar Lemu suke tsoro? Ji ko ina ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ji ana ahlul bait rasulullah, alqur'ani, manzo Allah. Kuma mu abin da yace mana kenan, addibu auladakum ala thalath khisalin, mi a ɗaya hubbu nabiyikum, mi annabiyu hubbu ahli baitihi, mi anna uku wa qira'atul qur'an. Ya buga sitam yace inna hamalatul qur'an fi dhillillah yawma la dhilla illa dhilluhu. To da mu da sanuwa yake shi wa yake bi? Kun lura? To Allah akalla wannan kenan. Ya ce abin da suke tsoro kenan, sai ga tutar Allah ta haƙiƙa ta ɗaga a doron duniya. Ka gani ko? Za mu gwada musu abin da suke tsoro, ay yakhafuna min dhahabi mulkihim, tafiyan mulkin su, ala aidi bani Isra'ila, a hannun bani Isra'ila wancan lokaci. Kamar da nake cewa ga dalilin da yasa shi Fir'auna yake faɗa da banu Isra'ila. To kuma aka ce mana ita ayan tana magana ne akan abin da ya shafi shi a sahibul asr wa zaman a tawili. Wa auhayna ay alqaina fi qalbi ummi Musa, sai muka kimsa a cikin zuciyar mahaifiyar Annabi Musa an ardi'ihi, muka ce mata to tunda dai kin haife shi, riƙe abinki ki shayar da shi. Ma dumti la takhafina zuhura amruhu li jalawazati fir'aun. In dai mata kin tabbata za ku iya ɓoye al'amarinsa, jalawazati fir'auna zai tsallake ta, makircin fir'auna da ƴan leƙen asirinsa, in dai kin san haka zai yiwu. Sai Allah ta'ala ya ce an ardi'ihi, ki shayar da ɗanki. Ka gani ko? Fa idza khifti, in kuma wata barazana ta biyo baya, bi an ya qatuluhu, kina tsoron kar fir'auna ya kashe shi, fa alqihi ay ij'alihi fi sunduqin wa alqi as-sunduq fil yammi, ki saka shi cikin sunduki, akwatu irin wanda ake yi ta gawa, ki jefa shi a cikin kogi. Ij'alihi fi sunduki, sanya Musa a cikin sunduki, wa alqi sunduq fil yam, ki jefa wannan akwatin a cikin kogi, albahar kenan. Wala takafi, kuma in kin ga kin jefa shi a ruwan, kake ji komai, kake samu damuwa. An ya girka, ki ji tsoron ko zai lime, a'a ba zai lime ba. Ka gani ko? Wala ta hazani, kake bayan ciki, li firaqihi, kin haifi da kuma kin rabu da shi, kake barin kin ciki. Inna radduhu ilayki, da tashdidi nuna tawkid, lalle za mu dawo da shi wajen ki. Ta yaya za mu dawo da shi wajen ki? Jefa mana shi a ruwa. Ta je ta saka shi a cikin abin da ya shafi wannan sunduki wanda aka yi shi da siffar irin wanda ake sakawa a kabari. Ka gani ko? Irin wannan da ake sakawa. To tambaya, to dama wannan sunnan ta daɗe? In ta daɗe, ka san ana cewa muna saka gawa ko a akwatu, har da suka cika surutu ya kawo musu jana'izar Sheikh Mahmud Gumi ko, Allah ya masa rahama. Ba an kawo musu hoton nan da aka yi masa jana'iza ba? A cikin me aka gwada musu? Akwatu. Sai kuma aka rufe bakin su. To ita akwati tana da asali, amma in mutum ya yi ilimi mai zurfi ko kuma ya saurari rubutun masu ilimi mai zurfi. Mu ba ilimi gare mu mai zurfi ba, amma wannan karatun na masu ilimi mai zurfi ne muke karantawa. To gashi an ce Allah ne ya ce ta saka Musa a cikin sunduki, akwatu irin na gawa. To tun wancan dama haka ake wa gawa? Eh, haka amsa ta bada anan gurin. To sai ta saka shi. Aka ce mana Inna raduhu ilayka, ay nariduhu ilayki, za mu dawo miki da shi an qarib, an qaribin, kusa, ba daɗewa zai ba, ki haƙuri. Shine yake cewa fa arda atu, shayar fa arda atu thalathata ashhur. To mahaifiyar Annabi Musa sai ta shayar da shi wata 3. Summa ja'alahu fi sunduqi matlabil qabri. Ka gani ko? Sai ta jefa shi a cikin sunduki. Ka gani ko? Wanda ake sakawa a kabari, wa alqaru fil ma'i, ta jefa shi a ruwa, wa ja'iluhu min al-mursalin. To za mu dawo miki da shi, mu sanya shi kuma daga cikin mursalai, manzo ne shi. Ka gani ko? To kuma haka aka yi din. Aka ce mana faltaqatahu alu fir'auna, ai akadahu luquta, tsuntuwa kenan. Mutanen fir'auna ne suka tsinci akwatu mai kyau a cikin ruwa, sai suka ɗauko shi su mutanen fir'auna ɗin. Liyakuna Musa, wallamu ɗin aka ce lil aqiba, sun ɗauko shi ne ba dan komai Allah ya tsara haka ba, dan Musa ya zo ya zama musu aduwan, abokin gaba, ayyu adihim, zai ja da su, wa hazanan kuma ya zama musu asbabu huznihim, ya zama dalili na samun bakin ciki a gare su, su fir'auna da mataimakonsa. Inna fir'auna wa hamana, domin shi fir'auna da hamana, wa junudahuma, da rundunarsa, kanu khati'ina, ay asina li rabbihim, sun sauka sholla, ba a ga Allah suke ba. To saboda haka aka tsara za su yi shayar da fir'auna ta inda in ya taso za su cizi ya ce da ma sun sani. Ko wa qalat imra'atu fir'aun, ana kawo Musa kuwa matar fir'auna ana buɗe shi ta gan shi a sundukin nan, sai ta ce wa zalika lammal taqatuhu min alma, lokacin da aka tsamo shi daga ruwa. Wa arada fir'auna qatluhu, wa arada fir'aunu qatlahu, sai fir'auna ya nufi ya kashe Musa din. Yace inna Musa, shi Musa nan, sai ta ce masa qurrata aynin li, zai zama mana abin nan sanyin ido, kaga da ba mu da ɗa, ai muka riƙe shi ga ɗan ɗan kyakkyawan yaro, ka gani ko, na farahu bihi, za mu farin ciki da shi, ka gani ko, li walaka, a wajena ni da kai, wala taqtuluhu, kakka kashe shi, asa ai la Allah an yanfa ana, zai mana amfani, bistikidamihi, ta yanda mu rinka ya rinka mana hidima fi umurina, a cikin al'amuran mu, aw nattakidahu walada, ko ma mai shela a gari ko mu ce mun yi tabanni da shi, ɗanmu ne, ya zama ɗanmu. La'annahum ay ma kana lahum waladun, domin su ba su da ɗa, wa hum la yash'uruna bi anna halakihim ala yadihi, ba san kuma cewa gushewarsu tana hannun Annabi Musa salamullahi alaihi. To sai ya zama tana cewa kun ji ta dalilin da abin da ya shafi Annabi Musa ya je gidan Fir'auna. To da aka kai shi din aka yi wannan batu, kafin batun ita yawa da ta bashi wannan shawara ya yarda za a bashi. To amma waye zai shayar mana da shi? To shine aka tafi batun neman wadda za ta shayar da Annabi Musa. Duk wanda aka kawo sai ya ƙi kama nononta, duk wanda aka kawo sai ya ƙi kama nononta, duk wanda aka kawo. Dama Annabi Musa aktin ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Can sai ta aika yayarsa ta ce ɗan shiga gari ki jiyo mana me yake faruwa. Allah sarki, Allah sarki, ɗan bebi na yake jiyo mana kowane hali yake ciki. Ai ko ta ji an ce ai gidan Fir'auna an tsinto ɗa. Sai ta ce wallahi yana can gidan an same ta, ce je ki jiyo mana. Sai aka je aka tara, aka sa kuɗi mai tsoka, ana neman matar da za ta shayar da wannan ɗan jariri. Duk wanda aka kawo Musa sai ya ƙi kama. Duk matar da ta zo aka yi. To ita kuma iyayensa tana nan wajen. Sai ta ce akwai wata ma ko a kawo ta in gwada muku wata wadda ƙila ita ma ko a yi sa'a ya karɓi nata. Sai aka ce ga wata yarinya can tana magana. Me kike cewa? Ta ce a'a. Ta ɗan yi da aka ce ki faɗa mana. Wata ce ni ma na sani wai wadda na kawo ɗin ko za a ita ma dai abin nan da alamun ƙila nononta yana da ruwa. Sai aka ce ai na ke take. Sai ta ce za ta je ta zo da ita. Sai ta je ta zo da mahaifiyarta, mahaifiyar Annabi Musa. Aka zo fada aka ku buɗe mata hanya, ku buɗe hanya. Ta shigo, ta zo ta zauna. Aka ce aiki ne za a baki daga masarauta. Ta ce wani irin aiki? Ni na isa in yi aiki a nan gidan? Aka ce a'a, ai kawai dai za dai a gwada. Tunda daman duk wa'ancan ba zai rututu da ke gani an gwada su ba abin nan ba. Ta ce kuma to ni wace ce? Aka ce a dai ce ku yi min rai, ku taimake ni dan Allah kar ku kawo shi. Aka ce a shi ya za a haka kika sani? Sai ita yaya Annabi Musa ta ce Mu dai a gwada, umma, mu dai a gwada. To shikenan. Aka Annabi Musa salamullahi alai. Ana danƙa shi a hannunta sai ya buɗe ido ya kalle ta. Ki san na sani ce ka san na. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tana kara masa nonon. Aka ga Annabi Musa ya kama rufe ido ko kallon gwama bai. Sai me? Me ya kamata a yi a wannan lokacin? Wali Muhammad. Aka ce to jama'a, aka buga tambari, aka harba bindigu, aka yi kaɗe-kaɗe, aka yi raye-raye, aka ce to ke fa Allah ya azurta ki. Ta ce alhamdulillah. Allah fa ya azurta ki, Allah yana son ki. Ta ce na gode ya Allah. Kin rabu da bala'i. Ta ce haka yake daman ba ma tare da shi. Yanzu nawa za a biya ki? Ta ce a sai da kuka ce da abin da za a yi. An lura? Aka ce to yanzu za ki dawo nan gidan sarauta? A'a, ina ni ina zaman gidan sarauta. Ce ake ɗauki gidan sarauta? A'a. To ba za a sai an je an gyara miki inda kike. Dan ka ce me wannan gidan da aka hana Annabi Musa ya zama gidan sarauta. To dan sarki yana gidan. Aka ɗauki komai da komai nasu ta shayar da shi. Wannan na ce duk rayuwa Annabi Musa ya yi acting ne na rayuwa Annabi Muhammadu. Ba shi ɗin ake nufi da wannan ƙadiyyar ba. Da yanda ka ji ɗin nan an tara mata, Annabi Musa ya ƙi karɓar nonon su. Ranar da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, bayan sai da Amina ta yi masa irin wannan shayarwa kwatan-kwatan irin wanda mahaifiyar Annabi Musa ta yi. To aka nemo mai shayarwa, aka tara duk matan Jaziratul Arab masu ji da kansu. Sai mace ta gama ita tana tinƙaho da kanta, tana shigowa ana miƙa mata Annabi Muhammadu, tana ba shi nono sai ya kau da kai. Za a karɓe shi ba inda ake riƙe jariri a haka, amma sai aka fuskarsa ta dana haka. Aka yi ta yi, aka wuni, aka kwana. Har sai da Abdul Muttalib ya ce akwai wata baiwa Allah Halimatu Sadiya, yar ƙabilar Bani Sa'ad, a je a zo da ita. Za ka ji tarihi da yake wa'in kaga ayan tarihin Annabi Musa, an ce babarsa talaka ce, an ce kaza kaza kaza, da an kawo wannan me ya jawo aka yi masa haka? Rashin abin da za a ci da shi a gidansu ko kuwa makircin azzalumai. To amma Banu Umayya iyayensu Sani Rijiyar Lemo suka lalata tarihin Annabi, suka ce ai saboda shi ya rasu, ba mahaifinsa ya rasu maraya ne, ba su da komai, an yi wace tsiya, an yi menene. Wanda ranar da aka ɗau cikinsa ma sai da Allah ya wa duniya da decoration. Da rani ne amma aka waye gari duk garin Makka ya yi koren ciyayi masu kyau masu ƙanshi. Ranar samun cikinsa kawai sai da gari Allah ya wa dukkanin Jaziratul Arab decoration da kwalliyar ciyawar da ba ta bushewa. Har zuwa ranar haihuwar manzon Allah aka dinga ganin ajaib daga samun wannan cikin har da aka haife shi. Shi yasa ai su ma suka mummunto. Kowace mace so take a ce shi ta ɗauka. Sai aka zo abin da ya shafi gidan su manzon Allah aka yi. To Halimatu Sa'diya, bari in kai ma gurguje, da Banu Umayya suka lalata tarihi, duk abin da aka faɗa a wancan tarihin ƙarya ne. Ƙarya ne. Tarihin gidan manzon Allah nan shine daidai. Halimatu Sa'diya da aka zo da ita, ita kuma nono ɗaya gare ta. Nononta ɗaya bai da ruwa. Wani ƙaulin ma an ce bai fito ba. Amma da aka shigo da ita wasu kille da dariya, kaf kaji mu ma 'yan gayu ya iya karɓar nonon mu. Kaji wai wacce aka ga ita ma nonon ma ɗaya ne. Lokacin ma akwai wanda take shayarwa da nonon hagun ɗin take shayar da shi. Da aka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ita ma ta irin na mahaifiyar Annabi Musa. To bari in gwada. Ta karɓi Annabi Muhammadu, sai ta karkato da shi wajen nonon ta na hagu. Shi kuma sai aka ga ya dawo dama. Ta mai da shi, ta ce to ai wannan ɗin ba ruwa. Ta mai da shi, ya kuma juyowa ya dawo. Ta mai da shi ɓangaren na hagu yadda na Annabi Musa, shi kuma in sun fuskantar da shi gabansu sai ya juya baya. Haka shi ma manzon Allah haka yake, in an fuskantar da shi gaban nono sai ya juya baya. To Halimatu Sadiya da ta zo in ta juyar da shi na hagu sai ya jiyo da fuskarsa wajen na dama, kuma wanda shi ba shi ba nonon bai da ruwa, an ce ma bai fito ba. Sai aka ce to ki buɗe masa mai ki gani. Da ƙibta da bismillah tana buɗewa sai nonon ya zo yanda ake son nono a sha, kuma Annabi Muhammad ya kama abunsa shi kadai ya fara sha. Tun da yake nonon mata na dan masa shi aka yi. Allah salli ala Muhammad.
Amma iyayen Sani Rijiyar Lemo sun bi sun lalata wannan riwaya, la'anatullahi alaihim. To wanda ya shawo karatu daga waɗannan dattin da suke lalata tarihi, sun biyo manzon Allah tun daga samun ciki da haihuwarsa suna lalatawa, shi kuma ya ɗori akan sunnarsu. To wanda ya ɗori a sunnar waɗannan baƙaƙen arnan ya zama magajin annan baya ba magajin annabawa ba, to shine zaka abin nan. Shi ko nasarullahi magajin annabawa ne. Ka gani? Ba an ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, to jaa ajalu nasrullahi bi istishhadihi. To kuma yanzu za ku ga addinin, za ku ga shiga addinin afwajan din, gungu gungu za a rinka shiga musulunci. Kwashe mun gaya muku kuma bari ku gani. The time is okay in ji gwarawa. Ka gani ko? Hassan ya tafi, Hassan ya dawo. Wani ya kalli hoto ya ce kai, ko baka lura ba ne ne? Ko wani ma da aka yi harin ne ya ce kai, wannan shugaban ƙasar Iran ɗin muna ganin sa haka da kifi a leda. Ashe ashe an lura. To daɗa dai su masu maki da istihza'i su ta yi, amma za mu ce musu yanda Allah ya ce qul istahzi'u, ko ai abin nan menene ma ake cewa, abin nan in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. To ku ci gaba, Sani Rijiyar Lemo, taɓewa ce take bibiyar ku, ba ma muku fatan ku dawwama a taɓewar, amma dai yanzu aikin da kake yi taɓewa ce da kai da hasada suna da wanda kuma suke tare da ku a ra'ayinku, kuma Allah zai gwada muku abin da ba ku taɓa tsammani ba. Ka gani ko? Da ya ce ɗin nan wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum, daga hizbullahi kenan, ma kanu yahzaruna, abin da suke tsoro. To abin da kuke tsoro ɗin nan za a ɗora akan islamul asil, islamul Muhammadi, sai dai mai baƙin ciki ya mutu. A gani ko? To alal aƙalla nan za mu yada zangon, Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora a kissa nan Musa ɗan ƙurus muka gutsutso. Idan mutum ya bibiyi tarihin Annabi Musa, amma wanda ya zo daga 'ya'yan Annabi Muhammad ba Isra'iliyat ba, to zai zama tana cewa abin nan zai sha mamaki. A gani ko? Ko da ya daɗe yana jin shahancin su Wahabiyawa, don Allah da in ya tsaya ya bibiyi hakikanin tarihi na Annabi Musa, to zai sha mamaki. To saboda haka ai mana afuwa jama'a, dama mu shigo da wuri kuma dai to, amma alhamdulillah mu dage mu rinka amfanuwa da lokacin mu. Kun ga wanda suka amfana da lokacin su irin su sai Nasrullah, yanzu kun ga sakamakon da Allah ta'ala ya musu. Kuma duk cikin mu nan ba wanda bai burin Allah ya masa irin ƙarshe na Sayyid Nasrullah. Idan ma wani bai yi, ni dai ina yi. To wa salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu. To insha Allah yanzu za mu abin da ya shafi tafi arruju'u ila.